Ku gaya waɗannan matasan ga su nan suna tare da mu, don Allah ku dinka yin haƙuri, ku dinka yin me haƙuri. Wato kar ka biwa ta ƙarfinka, kar ka biya kuma ta zuciyarka. Idan kai kuskure sai kai aikata wani abin da ya lalata ka har abada. Da shi wannan an kama shi, matashin yaro ne, an kama shi yanzu an wuce da shi. Allah ne kaɗai ya san me zai ƙara faruwa ga rayuwa. In ma ba a yanke masa hukuncin kisa ba, a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, shi kenan ya lalace. To shi yasa nake kira ga musamman matasanmu da Allah a daina biyewa fushi, kuma a daina shaye-shaye, domin babu abin da ke kawo wannan bala'i irin shaye-shaye. Dan Allah, kun ga roƙonku nake, dan Allah, duk abin shaye-shaye ko mun ƙanƙantarsa, wallahi ba zai amfane ku duniyar ku da lahirar ku, ba zai amfane ku ba, cutar da ku ne. To yanzu wannan shi ma ya je ya shawo, shi ma wancan ya shawo, an je an yi kwamacala, yanzu an ƙare da duk irin san da mahaifinsa yake mar ba zai ƙara masa amfani ba. To kuma za ka zo ka tashi rayuwar taka ta ƙare. Waɗanda ka rena ba maki, kana nan kana nan, wanda ka rena kake kallon ba ɗan kowa ba ne, sai ya zama prison warder, ya zama babba, ya zo ya same ka a prison. Ya malam bai ishe ka abin nan, ya dinka cewa da kai kai ka za share can gurin, ya tsuga ma bulala. Haka kuma rayuwarka za ta ƙare bayan da za ka yi. Da Allah matasa, a gujewa shaye-shaye, bai da amfani, kuma a gujewa fushi. Duk abin da mutum ya muku, ku yi haƙuri. Shi ƙarfi ba a ƙwanji yake ba, ƙarfi Allah ya ɗaukaka ka da addini da kuma rayuwa. To daga nan ka fi ƙarfin kowa. To amma wannan ka biya ta fushinka, to shi ke wani lokacin kawai ka ɗan taɓa mutum sai ya faɗi ya mutu. Da Allah a yi ta haƙuri. An gane me nake nufi? A yi ta haƙuri kuma a kaucewa shaye-shaye ko mun ƙanƙantar. Wa za ku zo a makaranta a ce da kai ɗan ɗanɗana, wallahi ba komai, za ka ɗan ji ba wani daidai. In dai kana son ka ji daidai, karanta Ƙur'ani. Ala bi zikirillahi, Allah ya ce me? Tatma'innul qulub. Wani daidai kake ji da wuce ka zikirin Ubangiji? Sai ka ɗauko Ƙur'ani ka karanta. In ya ce ɗan taɓa wannan, sai ka ɗauko Ƙur'ani ka ce bari in karanta wannan, kai ka sha wancan tunda baka da hankali. Ka fara karanta Ar-Rahman, allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahu bayan. Kana karanta ta kana jin me daɗi a zuciyarka, zuciyarka tana ƙara samun nutsuwa. Domin yawanci daga ɗan ƙananan nan ake farawa. Ɗan taɓa, wallahi ba komai, ko ka ga duk abokanka sun taru suna sha, kai ne kaɗai baka sha. To ai kai ne kaɗai mutumin kirki. Kai shine abin da ka kasa ganewa. Kai kaɗai ne mutumin kirki a cikinsu, su kai kuma ka kasa ganewa. Kuma kai kaɗai ne iyayenka addu'arsu ya maka amfani. Su ba maki tsine musu aka yi a gida, kai baka da labari. Dan Allah, ina magana ne musamman ga matasanmu, dan Allah a ji tsoron Allah, a kaucewa irin wannan abubuwa. Domin abin da yasa nake faɗa muku, wannan yaron da ya abin da matashi ne, matashi ne, yaro wanda yake da the future a gabansa. Ya gama sakandare, ana ƙoƙarin gina da future a gaba. Amma haka muka yi bayan da za mu yi, dole haka muka tattara shi muka kai shi. Gashi nan malam ƙarfe 1, gashi nan Malam Hassan, ƙarfe 1 da minti nawa, 24 na dare muka kai shi police station a mota. Kana tosaya wanda aka kashe, shi ma wanda ya yi kisan shi ma kana me? Kana tosayinsa, amma ba ka iya taimaka masa kuma. Dan Allah, dan Allah, eh? Shekararsa 25. Dan Allah jama'a, dan Allah, ku yi haƙuri, a daina shaye-shaye. Dan Allah a daina, ba daɗi. Yanzu wannan ku faɗa min ya iyayensa za su ji? Wani irin masifa da fitina zai jefa iyayensa a ciki? Wace irin masifa da fitina zai jefa waɗanda suke ƙaunarsa?
Wace irin masifa zai jefa al'ummar da suke son su taimaka masa a rayuwa? Kuma yana da mahaifiya wacce take ƙaunarsa, yanzu ya jefa ta cikin wani tashin hankali. Dan Allah matasa, a ji tsoron Allah. Ƙarfinku, ka yi karatun boko, ka yi karatun Arabiya, ka nemi halaliya, ka zan wani duniya da lahira ta yi alfahari da kai. Allah mana jagoranci.